Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan bidiyo. Farko dai sunana Adamu Isa, ina muku fatan alkhairi. A yau na kawo mana wata hanya ce da za ka bi ka iya ƙara ma wayanka sauri. Wasunmu daga cikinmu suna da waya, wayan Android, amma sai ga ba ta musu sauri wajen suna amfani da shi, za ga su yi su yi ba ta musu sauri, tana musu lazy. To yau insha Allah na kawo mana wata hanya da in ka bi, in Allah ya yarda za ka magance wannan matsalan. To domin ganin yadda ake yi, ku biyo mu a cikin bidiyon kamar haka. Amma kafin mu kai ga bidiyon, muna roƙon akwai wani alaman ja wanda aka rubuta subscribe, idan baka taɓa mana shi ba, ka je ka taɓa mana shi, ka taɓa alaman ƙararrawa, ka zaɓi all. Hakan shi zai baka daman daga zarar mun saki bidiyo a sanar da kai. To mu je mu fara aikin kamar haka. Da farko akwai buƙatuwar ka je ka nema setting na wayanka. Bara mu je mu nema settings. Bayan ka je ka nemo settings, sai ka je ka taɓa kan settings. Bayan ka shigo settings ya kawo ka haka, sai ka je ka nemo inda aka rubuta about phone. Daga can ƙarshen ƙasa ga inda aka rubuta about phone, sai ka je ka taɓa. Bayan ka taɓa, kai zuwa nan zai kawo ka. Bayan ya kawo ka, sai ka je ka nemo inda aka rubuta build number. Bayan ka je ka nemo shi, sai ka je ka taɓa kansa kamar sau uku. Misali ɗaya, biyu, uku. Bayan ka taɓa uku, gashi ya ce "You are already a developer", wato sai bayan ka taɓa wannan sai ka je ka dawo baya. Bayan ka je ka dawo baya, sai ka fita kwata-kwata a setting ɗin. Bayan ka fita, sai ka cancelling na wannan abun. Bayan ka cancelling, sai ka sake komawa settings ɗin. Bayan ka koma, sai ka gangaro kamar yadda kuke gani, ga inda aka rubuta developer options. Ɗazun babu shi, kasantuwar mun je mun taɓa wannan build number ne sai sa ya bayyana. To bayan ka je ka nemo developer option ɗin, sai ka je ka taɓa kansa kamar haka. Bayan ka taɓa kansa, abunda ake so ake da buƙata a nan shine za ka bi a hankali, ka dinga gangara a hankali a hankali, ka dinga gangara, ka bi a hankali. Yawwa, bayan ka zo za ga inda aka rubuta Windows animation scales, kasansa kuma ga inda aka rubuta transition animation scales, sai kasansa kuma again ga inda aka rubuta animator duration scales. Kamar yadda kuke gani, idan kuka lura daga gefen shi, gashi 1 1x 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 ne. To haka yana nufin wayan ba ta da wani sauri sosai, ba ta maka wani aiki a sauri sosai ba. Abin da ake so, sai ka shiga na farkon na Windows animation scales ɗin. Bayan ka shiga, ga inda sai ka je samansa, wannan 0.5x ɗin ne, ka je ka taɓa kansa. Shi ma wannan transition animation scale ɗin sai ka je ka taɓa shi, shi ma sai ka sake masa wannan 0.5x ɗin, sai ka je ka sake taɓa shi ma wannan animator duration scale ɗin, sai ka je ka sake taɓa shi, sai ka je ka taɓa wannan 0.5 ɗin, sai ka je ka sake taɓa shi shi ma. To da zaran ka yi haka, shi ne zai baka daman kaga kana amfani da wayanka tana sauri kamar haka. Kamar yadda kuke gani, ga waya na, duk abin da nake da ita tana yin sauri. To wannan hanya ce da ka bi ka magance wannan matsalan. A idan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo, muna roƙon idan wannan bidiyon ya burge ka, ka taɓa mana alamar like, ka yi sharing ma abokanka a duk wani chatting da kake yi, su ma su amfana. Mun gode.